الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan yammaci na Talata, 7 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 24 ga watan biyu na shekara ta 2026 miladiya. Allah ya kaddari sake haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da wannan darasi namu na karanta littafin Alkur'ani mai girma tare da yin darasinsa a tsakaninmu a munasabar wannan wata mai albarka na Ramadan. Darasin da ya gabata mun karanta a Suratul Fatiha kuma mun ji fassarar ɗaiɗaikun kalmomin da surar ta ƙunsa. Insha Allah yau za mu karkare darasi dangane da wannan sura mai albarka, Suratul Fatiha, mu ji ma'anar saƙonnin da suke cikin surar. Allah muke roƙo da ya dacar da mu wajen karanta daidai, fassara daidai, fahimtar daidai tare da yin aiki da daidai. Na'am, Allah rama, karanta mana sura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda muka ji lokacin da muka gabatar da wancan darasin, alhamdulillahi rabbil alamin na nufin dukkan godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Idan ka ɗauki kalmar alhamdu da ake dangantawa zuwa ga shi Allah subhanahu wata'ala ubangijin talikai, malamai suna cewa wannan sifa ce wacce take tabbatar da cancantar godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, godiya mafi kamala, godiya mafi cika, wanda a cikinsa akwai nuna soyayya da ƙauna tare da kuma girmamawa gare shi jalla wa'ala. Sannan kalmar Allahu kuma da ake ce alhamdulillah, wannan kalmar Allahu suna ne tabbatacce ga Allahu subhanahu wa ta'ala wanda yake cike ko yake kunshe da siffar cancantar bauta ga Allah mai girma da ɗaukaka. Don haka yasa wannan sunan babu wani halitta da ke iya amsa wannan sunan. Suna ne na Allah madaukakin sarki shi kaɗansa, babu wani da yake iya yin tarayya da Allah madaukakin sarki a wannan sunan ta kowace fuska daga cikin fuskoki. Don haka suna ce wacce a cikinta akwai bayyana cancantar Allah madaukakin sarki da bauta shi kaɗansa. Sannan kalman rabbil alamin da zaka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ma'ana dukkan godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wannan kalmar al'alamin ko kalmar ar-rabbu yana nufin as-sayyid wal malik wal mudabbir jami'il alamin. Shine yana nufin Allah madaukakin sarki Ubangiji, Allah madaukakin sarki mamallakin dukkanin bayi, Allah madaukakin sarki da yake da cikakkiyar iko na sarrafa bayinsa bisa yadda ya ga dama. Don haka idan aka ce al'alamina kuwa ana nufin kullu man siwallahi subhanahu wa ta'ala, duk wani wanda ba Allah madaukakin sarki ba yana cikin al'alam, ma'ana su ne halittu ko kuma a Hausa a ce talikai. Sawa'u Waɗanda Allah madaukakin sarki ya halitta ne, waɗanda an yi zamaninsu sun shuɗe tun a can baya, ko waɗanda a yanzu suke rayuwa, ko waɗanda za su zo a nan gaba, waɗanda Allah madaukakin sarki ya yi su a ko'ina a wuraren da ya halitta, dukka suna amsa sunan al'alami, sawa'un mutane ne, aljanu ne, mala'iku ne, ko wasu irin halittu, sammai ne, ƙasai ne, bishiyoyi ne, duwatsu ne, duk wani abin da yake halittacce ne to yana cikin wannan al'alamin ɗin. Kuma dukka Allah madaukakin sarki shine mahaliccinsa, kuma Allah madaukakin sarki shine ubangijinsa. Kuma kowa zai zo gaban Allah madaukakin sarki a matsayin bawa. Allah madaukakin sarki shine Allah, shine Ubangiji, shine mahalicci. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk abin da suke cikin sammai da duk abin da suke cikin ƙasai ko ba bayan Allah, za su zo gaban Allah madaukakin sarki ne a matsayin bayi. Kowa yana matsayin bawa ne a gaban Allah, kuma kowa da irin yadda Allah madaukakin sarki ya tsara masa yanayin yadda yake ibadarsa da yanayin yadda yake bautarsa ga Allah madaukakin sarki. Na duwatsun ne, na dabbobi ne, na kifaye ne da suke rayuwa a cikin ruwa, duk wata halitta da ka gani to da yadda Allah madaukakin sarki ya tsara ya sarrafa yadda suke gabatar da nau'in bautansu zuwa ga Allahu Rabbul Alamin. Amma jinsin mutane da aljanu su ne Allah madaukakin sarki ya bai wa zaɓi, in sun ga dama su bautata wa Allah, in sun ga dama su kangare, ko in sun ga dama su kafirci. Wannan yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki za ka fahimci wane ne Allah, wane ne wannan Ubangijin, cikin abin da ya gabata na tattaunawa tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna, lokacin da Allah madaukakin sarki ya tura Fir'auna ya je ya isar da sako na da'awar musulunci, kira zuwa ga bautata wa Allah madaukakin sarki shi kadai da daina azabtar da bayin Allah lokacin da daga Banu Isra'il. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya je gabatar da wannan sako na da'awa, sako na kira zuwa ga bautata wa Allah madaukakin sarki shi kadai da daina azabtar da su waɗannan Banu Isra'il din, to Allah madaukakin sarki sai ya hikaito mana abin da ya gudana tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna. Shine bayan ya isar masa da saƙon Allah, ya kiraye shi zuwa ga bauta wa Allah Ubangiji. Allah ya ce, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Sai Fir'auna yake tambayar Annabi Musa, ya ce masa, wane ne wannan ubangijin talikai ɗin da kake kira akan cewa a daina bautata mini ni, in ji Fir'auna kenan, a daina bautarsa a koma bauta wa Allah ubangijin talikai. Waye shi wannan ubangijin talikai? Wane ne shi wannan rabbul alamin din? Qala, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce masa, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Shi ubangijin talikai ɗin nan shine ubangijin sammai, ubangijin ƙasai, wa ma bainahuma, da duk abin da suke tsakaninsu da duk abin da suke cikinsu, in kuntum muqinina, in har kun kasance masu sakankancewa da fahimtar wane ne Allah, wane ne Ubangiji, to wanda ya siffanta da waɗannan siffofin shine ubangijin talikai. Allah ya ce, qala liman hawlahu ala tastami'un. Sai Fir'auna ya ce wa jama'ar da suke kewaye da shi, ‘yan fadansa, ya ce, shin ba ku jin irin magana da wannan yake yi? Wai yana magana cewa a daina bautata mini, a koma ana bautata wa wani ubangijin talikai. Kuma ku ji irin abin da yake faɗa, wai siffar ubangijin talikan shine wanda yake ubangijin sammai da abin da ke cikinsu, ubangijin ƙasai da abin da ke cikinsu. Ku ji irin maganar da yake faɗa. Annabi Musa alaihi salam sai ya sake cewa, qala rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin. Wannan ubangijin talikai din shine ubangijin ku ku da kuke raye a yanzu, wa rabbu aba'ikum al-awwalin, kuma shine ubangijin iyayenku waɗanda suka gabata, iyayenku na farko. Qala, sai Fir'auna yake cewa, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Lallai wannan manzon da yake da'awar an aiko shi zuwa gare ku, lallai mahaukaci ne. Domin ya bauɗar ko ya kawar da hankalin masu sauraron Annabi Musa alaihi salam lokacin da yake isar da wannan saƙon, ga barin muhimmancin saƙon, ballantana su fahimta, ballantana su yi imani. To Annabi Musa alaihi salam sai ya ƙara bayani akan siffofin Ubangiji. Qala, sai ya ce, Rabbul mashriqi wal maghrib. Shi wannan ubangijin da nake kiran ku zuwa ga bautata masa shi kadai, shine ubangijin gabashi da duk abin da ke wannan sashin, wal maghrib, kuma shine ubangijin yammaci, ma'ana daga mahudan rana zuwa mafaɗarta Allah madaukakin sarki shi ya halitta kuma shine ubangijin su, duk abin da yake tsakanin su. Sai ya ce wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin gabas da yamma, dukkan Allah madaukakin sarki shine ubangijin su, shine mahaliccin su. In kuntum ta'qilun, in har kun kasance kuna da hankali, to ku gane wane ne Allah madaukakin sarki, ku gane wane ne Ubangiji da ya cancanta ainihin a yi masa bauta. To Allah madaukakin sarki shine wanda ya cancanta da waɗannan siffofin. Gaba na gaba sai Allah madaukakin sarki ya ce Ar-Rahmanur Rahim. Shi wannan Rabbul Alamin din kuma yana daga cikin siffofinsa Ar-Rahmanur Rahim, shine mai rahama mai jin kai. Wanda waɗannan kalmomi guda biyu kalmomi ne waɗanda suke bayyana rahamaniyar Allah wacce ta kai makura, da jin kai na Allah madaukakin sarki wanda ta kai ƙololuwa. Don haka Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin suratul Ankabut da ya ce yu'adhibu man yasha'u, sai ya ce wa yarhamu man yasha'u wa ilayhi tuqlabun. Ubangiji Allah madaukakin sarki shine yake azabtar da wanda ya ga dama daga cikin bayinsa, kuma haka kuma shine wanda yake jin kan wanda ya ga dama daga cikin bayinsa, sannan zuwa ga Allah madaukakin sarki makomar ku take gaba ɗayan. Don haka Allah madaukakin sarki idan ya siffanta ko ka siffanta shi da ar-rahma, kace ar-rahman, ana nufin zu rahmatin wasi'atin li jami'i khalqi. Allah shine ma'abucin rahama, yalwatacciyar rahama da ta game dukkanin bayinsa. Sannan war rahim, idan ka siffanta shi da siffa kuma na ar-rahim, wannan kuma zu rahmatin khassa yahtassu biha ibadahu al-mu'minin. Ma'ana Allah madaukakin sarki shine kuma ma'abucin rahama, rahama keɓantacciya wacce bayinsa masu imani su Allah ya keɓe za su ci moriyar wannan rahamaniyar a ranar gobe kiyama. Amma siffarsa ta ar-rahman, wannan rahamaniyar Allah rahamaniya ce da ake cin gajiyarta a wannan rayuwar, a wannan duniyar, wanda mutum mai imani da wanda ba shi ba dukkanmu muna yin tarayya wajen cin gajiya da cin moriyar wannan rahamar ta Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani yake cewa wa kana bil mu'minina rahima, lallai Allah madaukakin sarki ya kasance mai jin kai ne ga bayinsa waɗanda suka zama mu'minai. Ma'ana a ranar kiyama wannan kalma ko wannan sifa ta Allah madaukakin sarki na Ar-Rahim, rahamar Allah ne da babu wanda yake cin moriyarta sai waɗanda suka zama masu imani. Ya Allah ka sa muna daga cikin masu imanin da za mu ci moriyar wannan siffa ta rahamaniyar Allah a ranar gobe kiyama. Sannan Allah ya sake bayyana cewa na daga cikin siffofinsa Maliki yawmiddin, ko ka ce Maliki yawmiddin. Ma'ana Allah madaukakin sarki shine mamallakin ranar sakamako. Allah madaukakin sarki shine wanda yake da cikakkiyar iko da cikakkiyar mallaka, kowace irin dama da iko ranar gobe kiyama babu mai ita, ta keɓanta ne ga Allah madaukakin sarki shi kaɗansa. Shine kace Maliki yawmiddin, Allah madaukakin sarki shine mamallakin ranar sakamako. Shine malaman tafsiri suke cewa inna Allah azza wa jalla huwal mutasarrifu fi jami'i khalqihi bil qawli wal fi'l. Allah madaukakin sarki shine mai cikakkiyar iko da tasarrufi dangane da bayinsa cikin maganganunsu da ayyukansu. Don haka a suratul Infitar da Allah madaukakin sarki yake magana akan wannan yawmuddin din, Allah ya ce wa ma adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin, sai ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Allah ya ce wa ma adraka ma yawmuddin, ko me ya sanar da kai mecece ake ce mata yawmuddin, ranar sakamako. Thumma ma adraka ma yawmuddin, sa'annan menene ya sanar da kai ranar da ake ce mata ranar sakamako? Sai Allah ya ce to ga sifarta, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, wuni ce wadda wata rai ba ta iya amfanar da wata rai da komai. Wal amru yawma idhin lillah, al'amari a wannan wunin gaba ɗaya na Allah madaukakin sarki ne shi kadai. A wani wajen a cikin suratu Maryam, Allah yake bayyana sifar wannan wunin, wunin kiyama. Allah ya ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Lallai mu ne muke gaje ƙasa da duk abin da ke bayan ƙasan, sannan dukkanin bayi da suka rayu a bayan ƙasan ko a cikin ƙasan ko a cikin sararin sammai, Allah ya ce wa ilaina yurja'una, zuwa gare mu makomarsu take, ma'ana a ranar alkiyama kenan. Sannan Allah madaukakin sarki ya sake faɗi a suratu Ghafir, Allah yana bayyana abin da zai faru ko wani abin da zai faru na nuna cewar a wannan ranar, ranar kiyama, babu mai ta cewa sai Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya ce a ranar ne Allah zai yi tambaya wa bayinsa cewa limanil mulkul yau, shin wa yake da mulki a yau? Akwai wani wanda yake da'awar yana da wata dama ko wani iko ko wani mulki a wannan ranar? Bayin Allah za su yi tsit, ko za mu yi tsit a wannan, babu wani wanda zai iya cewa uffa. Sai Allah madaukakin sarki ya ba da amsa wa kansa da kansa cewa lillahi alwahidil qahhar. Lalle mulki a wannan ranar na Allah madaukakin sarki ne shi kadai, wanda shine yake da cikakkiyar dama da iko akan dukkanin bayinsa. To wannan yawmuddin din ana nufin yawmul jaza'i wal hisab kenan, ranar da Allah madaukakin sarki zai tayar da bayi ranar kiyama. Allah madaukakin sarki yayi sakayya wa bayi dangane da abin da suka aikata. Wanda ya aikata mai kyau ya samu kyakkyawan sakamako, Allah ya samu na cikin su. Wanda ya aikata mai muni ya ci karo da mummunan sakamako, Allah madaukakin sarki ya kare mu. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce, gabar da Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah gare ka kai kadai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma daga gare ka kai kadai muke neman taimako. Ma'anar iyyaka na'budu, ai la na'budu illa ant mutadhallili lak wahdaka la sharika lak. Ma'ana ya Allah madaukakin sarki, la na'budu illa anta, wajen bauta ba za mu bauta wa kowa ba, ko ba ma bauta wa kowa sai kai. Mutadhallilina laka, ya Allah mu masu kaskantar da kawunan mu ne gaba gare ka, wahdaka la sharika lak, kai kadai baka da abokin tarayya. Idan kuma kace wa iyyaka nasta'in, ya Allah daga gare ka kai kadai muke neman taimako, kana cewa ne wala nasta'inu illa bika wahdaka la sharika lak. Ya Allah, duk yanayin da za mu samu kawunan mu muke buƙatar taimako, muke buƙatar agaji, muke buƙatar tanyo, ya Allah ba za mu nema ba daga kowa sai daga gare ka. Matukar agaji ne ko gudumowa ko ɗoki ko tanyo wanda babu wani wanda ya isa ya yi sai kai ya Allah. Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, babu mai iya yaye maka wannan rashin lafiyar fa sai Allah. Duk abin da zaka sha na magani da duk wanda zaka je wajensa a matsayin likita ko wani mai jinya, waɗannan ana kiransu ne al'asba, ma'ana sabubba ne na samun hanyar da zaka bi ka samu waraka da izinin Allah. Amma ba su ne suke ɗauke ciwon ba, ba su ne suke samar da waraka ba. Abinda zai sa ka ƙara ganin haka a fili ƙarara shine za ka iya samun wani da yake fama da cuta irin taka, ya tafi wajen likitan da ka je, an ba shi magunguna irin waɗanda aka baka, kai ka sha ka warke, amma kuma ga wani ya je wajen likitan da ka jan ya ba shi magunguna irin wanda ya baka, ya sha kamar yadda ka sha, amma kai ka warke shi bai warke ba. To ashe warakar ba a wajen likitan ba ne, ashe warakar ba daga magungunan da ake shan ba ne, daga wajen wane ne? Daga wajen Allah madaukakin sarki. Su waɗannan kawai dalilai ne, sabubba ne na samun waraka. Idan Allah madaukakin sarki ya ga dama, ta wannan hanyar za a samu waraka. Don haka duk abin da za ka yi a yayin da kake cikin hali na jinya, to ka yarda cewa mai ba da lafiya shine Allah. Kada ka ɗamfara imaninka da wani mai jinya, wani likita, ko ka ɗamfara imaninka akan wani magani. A'a, wa'annan duka Allah madaukakin sarki bai hana ka yin amfani da su ba, matuƙar a cikin su babu saba wa Allah. Ka yi amfani da su domin Allah Ubangiji kan iya amfani da su a matsayin al'asbab, sanadi, dalilai na samun waraka. Kana neman aiki, ka yi karatu, ka gabatar da takardunka, ka kama kafar wane ya bi maka, to kada ka yi sakankance cewa wanan nan lallai shi ne wanda zai sama maka aikin. A'a, mai kaddara maka ya sama maka aikin shi ne Allah, amma wane shi sababi ne. In Allah ya ga dama, sanadiyan wannan sababin sai kaga ka samu.
Domin akwai wanda ya yi karatu irin naka, ya je ya rubuta application irin yadda ka rubuta, ya kama kafar wane kamar yadda kai ka kama, amma shi bai samu aikin ba, kai kuma gashi ka samu. Ashe mai samarwa shine Allah, mai bayarwa shine Allah. Don haka ka ɗan fara zuciyarka cewa mai taimaka maka ya sama maka abin da ba za ka iya ba ko wani ba zai iya ba sai Allah, to Allah kaɗai shine mai yi. Duk buƙatar da kake da ita, ya ɗan uwa, ka ɗan fara zuciyarka daga wajen Allah madaukakin sarki, shine mai biyan bukatan bayinsa. Ya Allah, muna roƙon ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, ka yaye mana damuwoyin mu gaba ɗaya. Ya Allah, ka shirye da mu, ka shirye mana da zuriyar mu. Gaba na gaba sai Allah madaukakin sarki ya ce ihdina siratal mustaqim. Ya Allah, ka shiryar da mu kan tafarki madaidaici. Ma'ana kana roƙon Allah, kana addu'a Allah ya shiryar da kai, ya ɗora kai, ya tabbatar da kai akan hanya madaidaiciya. Ma'ana kana cewa dullana ala tariqil wadih alladhi la iwaja fihi. Ya Allah, ka shiryar da mu, ka ɗora mu akan tafarkin da babu karkata a tattare da ita. Wa waffiqna li sulukihi. Ya Allah madaukakin sarki, ka datar da mu wajen bin wannan tafarkin wacce babu karkata a tattare da ita. Wa thabbitna alai. Sannan ya Allah madaukakin sarki, ka tabbatar da mu akan wannan hanya. Hanya at-tariqul wadih alladhi la wijaja fihi, babu karkata, babu kaucewa a cikinta. To lokacin da kace ihdinas siratal mustaqim, kana roƙon Allah ne Allah madaukakin sarki ya datar da kai. Wannan hanyar da kake roƙon Allah Ubangiji ya tabbatar da kai akan ta ko ya datar da kai da binta, siratal ladina an'amta alaihim, kana gaya wa Allah cewa ya Allah, wannan ita ce tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, tafarkin bayinka zaɓaɓɓu wanda ka zaɓe su, ka ɗora su a bisa kan tafarki na shiriya. Su waye waɗannan waɗanda Allah madaukakin sarki ya nema gare su? Malam ya ce alladhina alimul haqqa wa amilu bihi, su ne waɗanda suka gano gaskiya kuma suka yi aiki da gaskiya, imtithalan lima amara Allahu azza wa jal, domin bi da kwatanta umarnin da Allah madaukakin sarki yayi, wajtinaban lima naha anhu subhana, da kuma nisantar dukkan abin da Allah madaukakin sarki yayi hani akai, bi ikhlasin lillahi ta'ala, suna masu yi domin Allah, sun bi tafarkin Allah, sun bautata wa Allah, sun bi shiriya na Allah, suna masu yi don Allah ɗin, da ikhlasi kenan. Wa mutaba'atan lirrasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan suna masu biyayya ga sunnar Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Idan kana so ka gano su wane ne waɗannan bayin, sai malam ya ce wa humul madhkuruna fi qawlihi ta'ala, su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya ambata a cikin faɗin sa, wa man yuti illaha war rasula, lallai duk wanda yake da'a wa Allah, yake da'a wa manzonsa sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah ya ce fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, to waɗannan suna tare da bayin Allah waɗanda yayi ni'ima a gare su. Sai Allah ya ce minan nabiyina, na daga annabawa, wasiddiqina, da siddiqai, wa shuhada'i, da shahidai, was salihina, da kuma salihan bayi. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, lallai duk wanda Allah Ubangiji ya azurta shi da zamowa tare da waɗannan, to lallai tarayya ta yi kyau. Allah ka tayar da mu tare da waɗannan salihan bayi. Allah ka tayar da mu a sahun shahidai. Allah ka tayar da mu a sahun siddiqai. Allah ka tayar da mu tare da ainihin annabawanka ya Allah. Sai Allah ya ce ghairil maghdubi alaihim, ya Allah ka nisantar da mu ma'ana gabarin waɗanda kai fushi da su, wala dhalli, sannan ya Allah ka nisantar da mu da waɗanda suke batattu. Ka roƙi Allah ya shirya da kai tafarkin wacce take ainihin tafarki ta da ta zamo tafarki mai ƙyaƙƙiya, tafarkin waɗanda ya yi ni'ima a gare su. Su waye ni'ima a gare su? An gaya maka annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. To sai ka ce ghairil maghdubi alaihim, ya Allah ba tafarkin waɗanda kai fushi da su ba, ma'ana kada ka bar mu mu bauɗe mu je mu ɗoro akan tafarkin waɗanda kai fushi da su, wala dhalli, sannan ya Allah kada ka bar mu mu bauɗe mu je mu bi tafarkin waɗanda suke ainihin batattu. To su wane ne waɗanda Allah madaukakin sarki yayi fushi da su? Su ne Yahudawa. Don su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya ce man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa abada taghut. Waɗannan su ne Yahudawa waɗanda Allah ya fushi da su.
Hadisi ya tabbata daga Adi bin Hatim radiyallahu anhu yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce al-maghdubu alaihim al-yahud, waɗanda Allah ya fushi da su ɗin nan su ne Yahudawa. In kana so ka san su waye ad-dallin kuma waɗanda suke batattu, su ne an-nasara, su ne nasara, kiristoci kenan. Wa man salaka tariqatahum mimman jahilul haqqa, da kuma waɗanda suka bi tafarki irin nasu waɗanda suka jahilci gaskiya. Su Yahudawa sun san gaskiyar, amma sai suka yi su yi aiki da ita. Sanadiyar haka sai Allah ya fushi da su. Su kuma nasara suna bautata wa Allah ne a bisa jahilci, sai Allah ya kira su batattu. Shi yasa a cikin suratul Ma'ida Allah madaukakin sarki yake magana a kansu, sai ya bayyana siffar su, ya ce su ne waɗanda qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'is sabil. Sai da Allah ya maimaita kalmar bata a cikin wannan ayar sau uku, kuma aka danganta zuwa gare su. Allah ya ce qad dallu min qablu, sun bata tun a da can baya, wa adallu kathiran, kuma sun yi sanadiyar bata da yawa daga cikin bayi, wa dallu an sawa'is sabil, kuma sun bata sun kauce wa ainihin tafarki da take da daidai. Waɗannan su ne nasara, su ne kiristoci. Galibi suna bautata wa Allah madaukakin sarki ne a bisa rashin sani. Sai ka samu kullum suna yawo suna riƙe da littafinsu da suke da'awar littafi mai tsarki, amma da yawansu cikakken ilimi na sanin menene littafin ya kunsa ba su da shi. Sai dai a yi ta tara su a wuraren bauta, ana waƙoƙi da kiɗe-kiɗe, ana raye-raye kawai. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Hadisi ya tabbata daga Adi bin Hatim, Allah ya kara yadda gare shi, yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake cewa da Allah madaukakin sarki ya ce wala dallin, ya Allah madaukakin sarki ba tafarkin batattu ba, to waɗannan batattun su ne annasara, su ne nasara. To wannan sura mai albarka mun ji bayanai da yawa kamar yadda ya gabata akan abubuwan da ta kunsa da kuma irin tasirin da take da shi a rayuwarmu na duniya da kuma abin da ya shafi ibadar. Abin da Allah madaukakin sarki ya buɗe surar da ita na kalmar alhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Kalmomi ne waɗanda suke da girma, suke da daraja ƙwarai da gaske, domin kalmomi ne waɗanda suke nuna cikakkiyar godiya zuwa ga Allah madaukakin sarki da nuna ƙauna da nuna girmamawa a cikin kalmomin. Shi yasa suna daga cikin kalmomin da ake amfani da su wajen tasbihi da ambaton Allah. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya bayyana falalar da ke cikin ainihin ambaton Allah da waɗannan kalmomin. Ya ce inna bi kulli tasbihatin sadaqa, sai ya ce bi kulli tahmidatin sadaqa. Kowace tasbihi da kai Allah zai baka ladan sadaka. Haka nan duk in ka maimaita kalmar alhamdulillah, Allah madaukakin sarki na baka ladan sadaka. Allah madaukakin sarki wannan kalma na alhamdulillah ko alhamdu ya maimaita su a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma, wurare masu yawa. Ina ganin Alaramma babu laifi idan ka ambata mana wasu daga cikin waɗannan wuraren a cikin Alkur'ani mai girma. Kamar misali suratul An'am, Allah madaukakin sarki ya buɗe suran da wannan kalma. Na'am, me Allah ya ce?
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
A cikin suratul A'raf Allah ya ambaci wannan kalma inda ya ce wallazina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah ya sa muna ciki. Na'am.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Suratu Yunus, innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار، تجري من تحتهم الأنهار.
Tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im.
تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Suratu Ibrahim, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada amina.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Allah ya albarka. Suratul Nahl, daraballahu mathalan.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Suratul Isra, qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
نعم.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Suratul Kahf.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Suratul Mu'minun, wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه قال يا قوم
فقال الملأ.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه
Hadha illa basharun mithlukum.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
In huwa illa rajulun bihi jinna.
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Ya rasa labari. Wa qul rabbi anzilni.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Inna fi dhalika.
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
To ya ka suratul Naml. Wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
A nan ma akwai wani qul alhamdulillah.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. آلله خير أما يشركون.
Akwai wani ma.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Ya ka suratul Qasas. Wa huwa Allahu la ilaha illa hu.
وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Je ka Ankabut.
نعم.
A tuno mana wajen. Wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Je ka Rum. Subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Je ka Luqman. Wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Farkon Saba'i.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
Farkon Fatir.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Ka Zumar. ضرب الله مثلا.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا قل الحمد لله، الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Akwai ma a Zumar ɗin wani wajen da ba nan ba.
Na'am.
Wasiqa alladhina kafaru.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Sauran kaɗan. Je ka.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Je ka Gafir. Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qararan.
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Sannu, je ka Jafiya. Idza qila inna wa'da Allahi haqqun. Jafiya.
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Na'am.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله مبينات.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Sai waje na ƙarshe a Taghabun.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Allah ya ƙara albarka a larama. Jama'a, duk waɗannan ayoyi da Allah ya karanto mana cikin surori daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma, ko dai ka ji Allah madaukakin sarki ya faɗi alhamdulillahi rabbil alamin, ko ya ce qul alhamdulillah, ko ya ce wa huwa Allahu la ilaha illa hu lahul hamdu fil ula wal akhirah. Haka dai kalmar alhamdu alhamdu ko alhamdulillah ta yi ta maimaituwa cikin dukkanin waɗannan ayoyi. Babu yadda za a yi Allah madaukakin sarki ya maimaita wannan kalma a waɗannan wurare masu yawa da ma wasunsu a cikin Alƙur'ani mai girma, ba ce Allah madaukakin sarki yana nuna mana muhimmancin da wannan kalma take da. Don haka ya ‘yan uwa, yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, in Allah madaukakin sarki ya yi maka ni'ima, ka gode wa Allah, ka nuna cewa Allah madaukakin sarki ya yi maka ni'ima. Daga cikin abu na farko farko da za ka yi don nuna godiya wa ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya yi maka shine ka yawaita maimaita wannan kalma na alhamdulillahi rabbil alamin, don nuna godiyarka dangane da ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya yi maka. Don tabbas Allah ya yi mana ni'imomi wanda ya ce lallai wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za mu yi yunkuri ko ƙoƙari na kidaya ko lissafa ni'imomin da Allah ya yi mana, wallahi ba za mu iya lissafawa ba, ba za mu iya kidayawa ba. Ya Allah madaukakin sarki, muna yi maka godiya dangane da ni'imomin da kai mana. Ya Allah, ka ƙara mana daga ni'imominka. Ya Allah, ka tabbatar da dugadugan mu akan tafarki na shiriya. Allah, ka nuna mana daidai daidai ne, ka ba mu ikon riko da ita, ka nuna mana kuskure kuskure ne, ka ba mu ikon nisantar ta. Abinda muka karanta shi daidai, Allah ya tara mu cikin ladansa. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.